Duk wani abu da ya shafi haraji abu ne mai kyau, abu ne mai ma'ana. Amma kamar yadda ka faɗa, kuma yadda duniya ta gani, kawo Faransa a cikin wannan lamari abu ne mai hatsari. Tunda ni abin da na gani, ya ce uwa ce 'ya'ya suke guduwa daga jikinta. To duk uwar da 'ya'ya suke guduwa daga jikinta, wani ɗan da ba nata bai zo shiga jikinta ba ƙaramin matsala ba ce.
Ban gane ba, masu kallon mu a gidan talabijin na PMB za su san me kake nufi.
To Faransa yanzu halin da take ciki, ta rasa Nijar, ta rasa Mali, ta rasa Burkina Faso, tana shirin rasa Benin ma.
Ok, ƙasashen da ta yi ma mulkin mallaka.
Ƙasashen da take riƙe da su. Tunda ai uwarsu ce. Tunda kamar mu Najeriya ne za mu ce da Birtaniya. To haka duk wanda yake Kwatano ko yake Benin ko yake
So kana nufin kila da ba ƙasar Faransa ma ya kamata mu sa hannu da ita ba, ƙasar Burtaniya ne.
Gaskiya ni a yadda nake gani ba ƙasar Faransa ya kamata mu sa hannu da ita ba, san da me.
To bata mutu ba ta balkace, duk ba turawan mulkin mallaka ba ne.
Ko da turawan mulkin mallaka ne, kai mu'amala da wanda ka sani.
Wanda kuka
Wanda ka fahimci juna da shi. Yanzu ka zo yau aka ce mutum kawai ka gan shi a hanya, sai ka ɗauki amana ka bashi, ai ba zai yiwu ba.
Eh, amma kuma wani dangantaka da kuka haɗu, kila ba dangi iya ba na baba, amma kun haɗu a bariki, sai ga kun kulla
Eh, dangantaka ana haɗuwa a hanya ai dangantaka To amma sai ka ga ƴaƴanka dalilin da yasa.
To kila irin wannan dangantaka ne. Eh, shi yasa muka ce ma ta fito fili ta yi.
kai mu'amala Tunda har yanzu tafiyar da ake ana magana abun nan saura kwana 10 ya fara aiki. Amma har yanzu ka je ka samu rikakken ɗan kasuwa da yake riƙe kuɗi masu nauyi bai ma san me ake ciki ba.
Akwai buƙatar faɗakarwa da yake.
Akwai faɗakarwar yadda gwamnati ta shirya lokaci, ta ɗauki lokaci kafin ta zo ta san za ta fitar wa jama'a wannan abun. Kamata a ce a ɗauki wannan lokacin a fito a wayarwa da duniya cewar ga abin da za a yi. Yanzu misali na zo an ce an ɗauki expert, ko in ce an ɗauka ma masu ƙwarewa akan harkar, suka zo suka fitar da ya za a yi a fitar da haraji. Haraji abu ne mai kyau. Kowa ya san ƙasa babu haraji babu ƙasa. Ka biya haraji ne a yi ma aiki. To kowa yana shirin biyan haraji, amma in biya haraji akan abin da na sani, ba a kawo wani cikin harkar haraji na. Abin da nake tunani, Najeriya mun wuce matsayin da sai mun gayyato wata ƙasar ma ta zo ta taimaka mana harkar nan.
Saboda me ka faɗa haka?
Yau to muna da manyan mutane yanzu, in dai haka ne mu hakura da mulkin su, mulkin da muke na demokradiyya, mu koma hannun su gaba ɗaya mana, tunda ba mu san me za mu yi ba kenan. Najeriya ƙasa ce.
Ƙara bayani dai har yanzu ni ba ma mai 'yanci.
To, Najeriya ƙasa ce Mai 'yancin kanta.
Mai yawa.
Wadda ake magana Shekara 60 da mun kusa tafiya shekara 70.
mai cin gashin kanta. To a kila fatan baki ne.
A ba fatan baki ba ne ba, ai kaga abubuwa da suke faruwa ai. Kullun gwamnati ake canja kuma kullun sabon abu yana zuwa. To kaga ai mun wuce a ce sai mun ƙara dawowa hannun wani ya ƙara riƙe mana nuna mana ga yadda za mu san hanya. Yanzu muna da mutane a harkar kuɗi da yawa wanda suka fara aiki tun daga mataki na 8 har suka kai matakin permanent secretary, har suka yi ritaya, wasu suka shiga ma gwamnati suka zo a matsayin ministoci. Kaga ko su wannan ya kamata a ce, ko kuma wanda suka buɗe gurinsu bayan sun yi ritaya daga gwamnatance, sun buɗe gurinsu mai zaman kansu da suke harkar kuɗi da tattalin arziki. To in muka tashi a matsayin Najeriya, a matsayin shugaba Bola Ahmed Tinubu ɗan Najeriya da kuma yake mu'amalarsa a Najeriya kuma ya san ciki da wajen Najeriya, tunda ya fara siyasa ne tun har ya zo wannan matsayin. To kamata a ce a wayewarsa da wayewar siyasarsa da mutanen da yake cikinsu sun san cewar kawo wata ƙasar zuwa Najeriya ta kula da harkar haraji a Najeriya ba ƙaramin matsala ba ce ba.